Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Aisha da kanan labarai.
To Baba, yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hamas a yau Laraba ya shiga kwana na shida, yayin da ɓangarorin biyu suke sa ran sake sako wasu da ake garkuwa da su da kuma fursunoni. Wani babban jami'in hukumar CIA ya kai ziyara Qatar domin halartar wannan tattaunawa na sulhu tsakanin Isra'ila da Hamas. Sannan kuma sakataren ƙungiyar kawancen NATO Jens Stoltenberg ya jaddada aniyar ƙasashen domin NATO domin ci gaba da baiwa Ukraine goyon baya.
Kanan labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa an kashe mutane 11 a garin Dambuwa a jihar Borno, yayin da ministan tsaro da mataimakinsa ke ziyara a nan jihar.
Kamar da kuka sani, yau a ce ga ministoci guda biyu sun zo da duka sabis, shi ya nuna cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a shirye yake, ko mutum ne wanda ya shirya yaƙi wa'annan 'yan ta'adda. Kuma alhamdulillah, in Allah da ba da daɗewa ba za a samu ci gaba da zaman lafiya a Najeriya baki.
'Yan sandan Najeriya a jihar Imo sun ba da ƙarin haske a game da kashe wasu manyan jami'ansu guda biyu da aka yi, wadda ake zato 'yan bindiga ne suka aikata hakan.
Har yanzu police da sojoji, civil defense, domin haɗa kai. Har yanzu muna faffake su. Duk mutane mu suna dazuka, suna garuruka, suna faffakan su, suna kakkama su.
Kamar kowace ranar Laraba, yau ma za mu kawo muku shirin Arewa a Yau da Nasiru Adamu El Hikaya, wanda a yau shirin zai kawo alwashin mai taimakawa shugaba Tinubu kan lamuran nakasassu, Comrade Muhammad Abba Isa, na janye masu bara daga kan tituna da ma dawo da nakasassu na Arewa da suka shiga jihohin kudancin Najeriya. Akwai kuma saƙonni da kuma sauraro ka aiko mana ta hanyar imel. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniya, mai karantowa Aisha Mu'azu. Yarjejeniyar wucin gadi tsakanin Isra'ila da Hamas ya shiga kwana na shida yau Laraba, inda ɓangarorin biyu suke sa ran za a sake sako waɗanda ake garkuwa da su da kuma fursunoni, yayin da masu ƙoƙarin shiga tsakani suke ƙoƙarin ganin cewa an tsawaita wannan yarjejeniyar. Kakakin Majalisar Tsaron Amurka John Kirby ya shaida wa manema labarai cewa Amurka tare da Qatar da Misira suna nan suna yunkurin ganin an tsawaita wa'adin yarjejeniyar. An tsawaita yarjejeniyar farko da kwanaki 2, inda aka amince da cewa Hamas za ta sako mutane 10 cikin waɗanda take garkuwa da su a duk wuni, sannan ita ma Isra'ila ta sako ƙarin fursunoni. Yarjejeniyar ta yi sanadiyar samun lafawar hare-hare a Gaza tun bayan da Isra'ila ta kaddamar da hare-haren sama da mamayarta tsawon makonni 6 biyo bayan harin bazatar da Hamas ta kai mata. A fannin diplomasiya kuma, ana sa ran cewa Majalisar Tsaron, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, za ta gana yau Laraba domin tattaunawa akan batutuwan da suka shafi rikicin na Isra'ila da Hamas. Shugaban Amurka Joe Biden ya aika wani daga cikin manyan jami'ai na hannun daman shi wanda yake tunanin zai yi tasiri a tattaunawar yarjejeniyar sulhu da ake yi a Doha tsakanin Isra'ila da Hamas. Wani jami'in Amurka ya shaida wa Muryar Amurka cewa daraktan hukumar CIA William Burns ya kai ziyara Qatar jiya Talata domin tattaunawar sulhun da ya ƙunshi sako waɗanda ake garkuwa da su. Jami'in ya amince yi bayani ba tare da ambaci sunan shi ba. CIA, wacce ta ba kasafai take yin bayani kan ziyarce-ziyarcen da daraktan yake yi zuwa ƙasashen waje ba, ta ki cewa uffan akan wannan ziyarar tasa, wanda jaridar Washington Post ne ta yi wani rubutu a kansa da farko. Kafafen yada labaran Isra'ila da ma sauran takwarorinsu sun ruwaito wata majiyar diplomasiya tana cewa yayin ziyarar tasa a Doha, Burns zai gana da shugaban ma'aikatar leƙen asirin Isra'ila Mossad da kuma jami'an Qatar da Misra. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Wasu da ake zato 'yan ƙungiyar Boko Haram ne sun kashe mutane 11 a garin Dambuwa da ke jihar Borno, a yayin da ministan tsaro Muhammadu Badaru da mataimakinsa Bello Matawalle da babban hafsan sojan Najeriya Christopher Musa da wasu manyan jami'an sojin ƙasar suke ziyara a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Wakilin Haruna Dauda Biu na ɗauki da ƙarin bayani.
Yayin da babban ministan tsaro Alhaji Muhammad Badaru Abubakar da ƙaramin ministan tsaro Alhaji Bello Matawalle da kuma babban hafsan hafsoshin sojojin Najeriya na Christopher Musa da kuma manyan jigajigan jami'an tsaro ke ziyarta garin Maiduguri da ke jihar Borno da kuma ke shiyar arewa maso gabacin Najeriya, aka sake samun wani hare-hare na 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram da ya sanadiyar mutuwar mutum 11. Wannan hari dai ya faru ne a karamar hukumar Damboa da ke jihar Borno da kuma ke da tazaran kilomita 100 daga babban birnin Maiduguri, wanda aka ce waɗannan mamata sun gamu da ajalinsu ne yayin da suka je yankan itacen yin gawayi a wani ƙauye da ake kira Bale, wanda suka gamu da waɗannan mahara na 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ko ISWAP a takaici, suka kuma ƙwace addunan da ke hannunsu, suka dinga sassara su har hallaka, yayin da ɗaya daga cikinsu ya samu ya kubuci, wanda ya kawo wannan labari. Irin waɗannan hare-hare na zuwa ne a daidai lokacin babban ministan tsaron Najeriya Alhaji Matawalle Abubakar ya sha alwashin kawo ƙarshen hare-haren 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram ko ISWAP a takaici da yanzu hakan ke sake addaban wannan shiya da kuma wasu shiyoyin arewacin Najeriya.
Kamar da kuka sani, yau a ce ga ministoci guda biyu sun zo da duka service chief, shi ya nuna cewa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu a shirye yake, ko mutum ne wanda ya shirya yaƙi wa'annan 'yan ta'adda, kuma alhamdulillah in Allah da ba da daɗewa ba za a samu ci gaba da zaman lafiya a Najeriya ba. Shi yasa muka zo muka tattauna da wa'annan jami'an tsaro, kuma su yi mana bayani, kuma mun san abin da suke nema, kuma gwamnati za ta tanadar musu duk wani abu wanda za su shiga daji in Allah da su yaƙi wannan mutane.
An shafe fiye da shekaru 10 kenan babin hanyar da ya tashi daga Maiduguri ya ratsa zuwa Dambuwa har zuwa garin Biu, sakamakon kaka gida da yayan ƙungiyar Boko Haram din suka yi, da ko da yaushe mabiya wannan hanya da har ya sanadiyan kauracewa hanyar kulo jami'an tsaro ko manya-manyan gwamnatoci halama da 'yan kasuwa da kowane lokaci sai sun yi zagaye kafin su isa inda za su je, yayin da wasu hararen ke ci gaba da gudana wasu ɗaiɗaikun hanyoyin da ma ake bi jifa-jifa. Waɗannan matsalolin rashin tsaro zai iya cewa shine babban matsalar tarayyar Najeriya da har yanzu jama'a suka kasa kwana ido biyu a rufe, musamman ma a wasu sassa na arewacin ƙasar da ake ganin akwai buƙatar ƙara ƙarfi da ƙarfe wajen kauda wannan mummunan aƙida da ke hana mutane bacci ido rufe. Gama abin da wani mazaunin garin Dambuwa ya shaida min ta wayar tarho.
Da safe mutanen mu sun fita wajen neman cin abincinsu, hanya daga ya kama Dambuwa zuwa Gwoza, masu neman gawayi, sai wayannan mutane suka far musu suka kashe su. Jiya an kawo mutum bakwai an yi jana'iza, yau ma an kawo wasu an yi jana'iza. Gaskiya mu mun ɗauka wannan abun ya fara lafa, amma hare-hare sun sake zuwa. Don haka muna kira ga sabon gwamnati a yi da mara a yake wayannan mutane. Kaga yanzu rani ya zo shiga, mutanen mu suna kan tattara kayan gonakin su, amma ba su samu su tattara ba, ga kuma tsadan rayuwa. Muna kira da hukumomin tsaro, musamman sojoji da 'yan sanda da SS da hunters da vigilante da Civilian JTF, su yi mara su sake ɗanse su yaki wannan mutane. Kar mu ce wai mun fara samun sauƙi mu yi week so su sake kawo mana barazana.
Tun da farko dai sai da kawo gawakin mutane bakwai, wanda daga bisani aka kawo gawakin mutane huɗu, wanda ya tasan ma guda 11, da kuma aka yi jana'izar daban-daban. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri, Najeriya.
Ta gaida Haruna Dauda da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sa'annan za a iya sauraren shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
To baba, sakataren ƙungiyar kawancen NATO Jens Stoltenberg ya shaida a jiya Talata cewa yana da kwarin gwiwar cewa Amurka za ta ci gaba da tallafawa Ukraine a daidai lokacin da aka samu rarrabuwar kawuna tsakanin mahukuntan ƙasar kan amincewa da wasu ƙarin kuɗin tallafi ga Ukraine a yakinta da Rasha. Yayin da yake tattaunawa da manema labarai gabanin fara wani taro na wuni 2 inda zai gana da ministocin ma'aikatun harkokin wajen ƙasashen NATO wanda za a yi a Brussels. Stoltenberg ya jinjina wa abin da ya ayyana da goyon bayan sojin da ba a taba ganin irinsa ba wanda kawayen NATO suka baiwa Ukraine a martani kan mamayar Rasha. Kalubalen da ke gabanmu yanzu shine yadda za mu ɗore kan ba da wannan tallafin, Stoltenberg ya ce. Ya bayyana cewa wajibi ne NATO ta tallafa wa Ukraine, yana mai cewa nasarar Rasha a Ukraine zai zama bala'i ga Ukraine sannan kuma haɗari ga mambobin NATO. Stoltenberg ya gana da sakataren gwamnatin Amurka Antony Blinken gabanin ganawar ministocin. Akalla mutane 120 ne suka mutu, sannan wasu wato iyalai 80,000 90.
Suka rasa mahallansu bayan wata ambaliyar ruwa da ta auku a Kenya, a cewar jami'ai jiya Talata. Kenya da makwabtanta Somalia da Ethiopia sun fuskanci ambaliyar ruwan da yanayin, wato da yanayin da masana ke ayyana shi da El Nino ya haifar, wanda ya daɗa dagula yanayin ƙasar. A Somalia kusan mutum 100 ne suka mutu, sannan sama da mutum 700,000 suka gudu daga gidajensu, a cewar gwamnatin ƙasar. A Ethiopia kuma akalla mutane 43 ne suka mutu, bisa bayanan ƙungiyar jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ambaliyar ruwan bayan ya mamaye gonaki da dama, ya salwanta dubban dabbobi, sannan ya raba dubban mutane da mahallansu. Wannan shine wato ambaliyar ruwan ya biyo bayan mafi munin farin da ƙasar ta fama da shi tsawon shekaru 40, wanda ya jefa mutane cikin yunwa.
A gaida Aisha da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, bari mu leƙa jihar Imon Najeriya, inda 'yan sandan jihar wato suka yi ƙarin bayani na wasu wato 'yan bindiga da suka kashe wasu manyan jami'an 'yan sandan guda biyu a yankin Biyasi na jihar Imo. Haka kuma rundunar 'yan sandan ta ce ta kawo mutane da dama da ake zargin suna da hannu a wannan aika-aikar. Wakilinmu a yankin Neja Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya mana wato ya aiko mana da rahoto akan haka daga birnin Fatakwal.
Rashin tsaro ya sake dawowa a jihar Imo da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya, yayin da a baya-bayan nan wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan rajin Biyafara ne a yankin na Mbaise suka halaka wasu jami'an 'yan sanda biyu yayin da suke tsaka da aiki a yankin na Mbaise kamar haka.
Omo, like this now, they don die now for Ayana Junction. For junction like this now. For Ayana Junction like this now, na church dey talk. This one now dey happen for Ayana Junction. Omo, I just observe this one now, like this now for Ayana Junction.
Rundunar 'yan sandan jihar ta Imo ta tabbatar da kama mutane 18 da take zargi da hannu dumu-dumu wajen wannan kashin gilla da aka yi wa jami'anta a yankin Ahiazu na Mbaise da ke jihar ta Imo. Rundunar 'yan sandan jihar ta Imo ta ce yanzu haka tana gudanar da wani sintiri na haɗin gwiwa da sauran jami'an tsaro na soji a yankin na Mbaise domin dai kare rayuka da ɗimbin dukiyoyin jama'a. Dan Jimma Aboki shine kwamishinan rundunar 'yan sandan jihar Imo.
Sun da sojoji yanzu kan mu gama da bincike da kama mutane sha 17 da yamma mu gama bincike ba, mun kama 17 jiya.
Kowa ya kwantar da zuciyar shi, da yardan Allah zaman lafiya ya zo Imo. Da yardan Allah ne da markab da police sawa na muna meeting koyaushe, kuma muna intensifying patrol. Da yardan Allah Christmas mai zuwa za a yi shi lami. Har yanzu police da sojoji, civil defense domin haɗa kai. Har yanzu muna faffake su. Duk mutane mu suna dazuka, suna garuruka, suna faffakan su, suna kakkama su. Da yawa yanzu suna na a tsare. Muna bincike, duk wanda akwai hannun shi mukan kai su gaban, wanda ba hannun shi mukan sake su.
Wannan harin dai da 'yan bindiga suka kai kuma suka halaka jami'an 'yan sanda biyu da ake zargi 'yan ƙungiyar nan ta IPOB da ke rajin ballewa daga Najeriya don kafa ƙasar Biafra da kaiwa, lamarin da ya jefa al'ummar yankin cikin zaman zillimi. Gama abin da suke cewa dangane da wannan lamarin.
I think the police responded immediately.
Wannan yana cewa ne an kai hari kuma muna cike da mamaki matuƙa. To amma bisa ga dukkan alamu jami'an tsaron 'yan sanda sun mai da martani kuma sun ɗauki matakin da ya dace. Yanzu haka dai suna gudanar da wani bincike domin gano waɗanda suka halaka waɗannan jami'an tsaro na 'yan sanda biyu. Gaskiya wannan abin takaici ne. Haka kuma an kama mutane da dama, musamman waɗanda ake zargi da aikata wannan ɗanyen aiki. To amma kuma akwai buƙatar jami'an tsaro su yi hattara. Shi ma wani basarakin gargajiya, Mai Martaba Eze Dr. Ta. Ogbulafor da ke yankin Orlu, ya ce.
Some soldiers Some policemen and so on and so
Yana cewa ne 'yan bindiga sun halaka jami'an tsaro, musamman na 'yan sanda da dama. To sai dai kuma muna cikin tashin hankali, kuma wannan harin da aka kai gaskiya ban mu tsammata ba, kuma jami'an tsaro na 'yan sanda sun rasa rayuka.